Subhanahu wata'ala. Wallahi in ya baka kariya babu wanda ya isa maka wani abu. Amma ba Allah ba ne ya tsare ka to akwai matsala. To wannan yana daga cikin abin da aqidar sunna ta mai da hankali a kansa. Mutane su gane cewa da sawa a yi da sawa a bari babu wanda yake da wannan tasirin in ba Allah ba. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufi wani abu sai ya same ka la mahala, ba wanda ya sai kautan maka da shi. Ku duba da kyau ku gani fa, na daga cikin kariyar da ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki yake bashi, kowanne a nan gurin a cikinmu, banda mala'iku guda biyu da yake yawo da su, na dama da ƙibun atidun, na haguma da ƙibun atidun, akwai mala'iku da Allah ya sa dan su dinga baka kariya in zaka shiga hatsari. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Idan kaga wani abu ya faru da kai, to Allah ya kaddara abin su ya faru, sai a ce su kauce su baka gudu. Baka ganin mota wani lokaci sai ta yi kuli-kuli ta jujjuya, idan ka zo ka kalli motar za ka ɗauka babu wani mahaluki da ya fita a cikinta, kuma wanda ke cikin motar sai a ce maka ai ya fita ko kujiya bai ba, ya aka ya fita, shi ma in ka tambaye shi me ya faru bai sani ba, saboda wanda yake cewa a tsare shi ya ce a tsare shi kar a bari wani abu ya same shi. Amma in shi ya sake ka ya ce to ku bar shi ya dan shawuya, to shikenan ba wani wanda zai kawo maka agaji. To shi yasa za mu ga a Qur'ani Allah madaukakin sarki yana lizumtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lallai ya nemi tsarin daga gurin Allah zai nemi tsari. Da ya ce masa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Sai ya ce wala yulqaha illa alladhina sabaru wala yulqaha illa zu hazzin azim. Sai ya ce wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Sai ya ce masa yi nemi tsari da Allah. To kayan zo an ce maka ka dinga neman tsari da Allah, ka ce izala ce, kakka neman tsari da Allah, ai matsalar ka ce. Shi yasa za ga duk wanda bai da tauhidi kullum hankalinsa a tashe ki, yana ganin yanzu nan wani zai zo ya barazana ya firgita shi ya razana shi ya ba shi tsoro. Kar ka ɗauka cewa wannan gwagwarmayar da ake yi wani rubutu muke sha ko wata laya muka haɗiya ko ɗaya babu wallahi. Abinda muka yi imani da shi na karantawa annabi shi muke kai. Ɗan azkar ɗin nan idan an gama sallar asuba a yi, wala ƙuzan nan a karanta ko kuwa tunda annabi ya faɗa cewa wanda ya yi Allah zai ba shi kariya, kuma muna da imanin abin da annabi ya faɗa haka ne. Da haka ba mu da buƙata sai mun tara tara ya tare da makale-makale. Kaga mutum ya zo gidansa ya rataye su ƙaho sai ka ce ƙaura ya rataye. Jiya nan nake ba da wani labari, wani yaro matashi a gidansu, kakar ce ta ce ita tana nan akan addinin inna wajadana aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Akwai wani ƙaho a ƙofar gidan da wasu layu da wasu waye. Kawai ranar nan yaron ya zo ya kwanto su gabaki ɗaya sa fetur ya kunna. Ta ce ai matsiyaci, tun da ka shiga addinin nan na izala kaza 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 kaza, to wallahi bari baban ka ya dawo, in shi yake ɗaure maka gindi sai na ji. Baban ya dawo ta faɗa mai da niyyar lalle ya zama wajibi ya ɗauki mataki. Kawai sai baban ya tsaki, ya ce aikin banza, abin da layin suna ƙofar gidan nan aka shigo aka ɗauke min TV, to ya ba sana ɗauke min TV ba sanda za su shigo. Saboda haka ba wani abu da za su yi maka wa'annan abubuwan, kawai ka nemi tsari gurin Allah, kai iltizami da karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wa na'udhu billahi, muna neman Allah ya tsare mu min shururi anfusina, daga sharrin kawukanmu, domin innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Ko shi yasa Allah ya kawo ka'ida dunkulalliya, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Duk wanda yake so ya wanye lami lafiya idan an tsaya gaban Allah, to sai yayi ƙoƙari ya hana zuciyarsa abin da take so, amma abin da take son mara kyau. Da haka zai zama tofa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ita ce makomansa. Wa min sayyi'ati a'malina, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawukan.
Wannan gabar ce wani ɗan bid'a ya ji malamin sunna yana karantawa, ya ce gashi nan su ‘yan izalan nan saboda kullun cikin sharri suke, kullun sai sun ce wa min shiru, wai saboda kullun cikin sharri muke, gashi nan kullun ma sai mun karanta wani uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Shi yasa nake faɗa nake cewa kai abin da zaka yi, kai ƙoƙari kai iltizami da karantawa annabi. Duk mutumin da ya maka jafa'i ka kauce ka bashi guri. Akwai ranar kin dillanci. Duk mutumin da ya kuskure ya rayu a duniya ba akan karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to sai yayi da na sani. Bahaushe yakan ce mutum ya ciji yatsa saboda rana sani ko? Wallahi wanda bai mutu akan karantawan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama sai ya ciji hannunsa saboda da na sani. Dan haka Allah ya ce wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila. Ranar da mutum zai ciji hannu saboda na sani ya ce ina ma a ce na bi karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Man yahdihillahu, duk mutumin da Allah ya nuna masa hanyar shirya ya kama ta ya riƙe, to fala mudilla lahu, babu wanda ya sai batar da shi. A wata munasaba na faɗa nace wannan gabar da ake fassarawa, wasu su fassara su ce man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi fala mudilla lahu, babu wanda ya sai batar da shi. Eh, Allah ne yake shiryewa, amma shiriyar iri biyu ce. Akwai hidayatu tawfiqi, sannan akwai hidayatud dilala wal bayan. Hidayatud dilala wal bayan ita ce wacce Allah subhanahu wata'ala yake aiko annabawa da ita. Hidayatud tawfiqi kuma a sanya shiryar a cikin zuciyarka, wannan babu wani mahaluki da yake da ikon wannan in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ita ce shiryar da Allah ya kore wa annabi ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da kuma ya tabbatar wa annabi yana yi cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ita ce hidayatud dilala wal bayan. To Allah subhanahu wata'ala ya turo annabawa ya ce ga hanyar shirya. Duk mutumin da ya kama hanyar shiryar ya riƙe ta ya ci gaba da bi, to shine shirye. Amma wa man yudlil, wanda Allah madaukakin sarki ya nuna masa hanyar bata, ya ce ya ji ya gani ya kama ta ya riƙe ya ci gaba da bi, to fala hadiya lahu, wannan baka isa ka shiryar da shi ba. Domin idan ka fassara ka ce wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi shine shirye, wanda ya batar da shi ba wanda ya sai ya shiryar da shi, to ai bai yiwa a daure hannunka da kafa kuma a ce maka kai gudu. Dan adam Allah ya bashi ikhtiyari ko bai bashi ba? Ya bashi. Dan ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Sai ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da shi hanya. Hadainahu sabila, mun nuna masa mun ce ga hanya nan mai kyau ga mara kyau nan. Shi yasa ya ce in ma shakiran wa in ma kafura. In ya ga dama ya shukur ya zawo ya ba Allah, in ya ga dama ya kafirce ma Allah, wannan matsalar sa ce. Shi yasa a Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti a tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan ayar da Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da dan adam mun nuna masa hanya, ya ce daidai take da waccan ayar summa sabila yassara. Sannan Allah ya hore ma hanyar dan adam hanyar da zai zo duniya, a nuna masa ga hanya mai kyau nan ga mara kyau. Shi yasa a wani gurin zai ce wa hadainahun najidai, mun nuna wa dan adam tudu guda biyu, ga na alheri ga na shari, ya rage sai ya kama wanda zai kama. Sannan ya rantsuwa guda bakwai, ya kawo jawabin rantsuwar cewa shamsi wa duhaha, ya rantse da rana da hantsinta, wal qamari idza talaha, ya rantse da wata a lokacin da ya biyo ta, wan nahari idza jallaha, ya rantse da wuni a lokacin da wunin ya bayyana, wal layli idza yaghshaha, Allah ya rantse da bin da dare a lokacin da daren ya lulluɓe wuni, was sama'i wama banaha, ya rantse da sama da abin da ya gina saman, wal ardi Wa ma tahaha, ya rantsi da ƙasa da abin da ya shimfida ƙasar. Sannan ya ce wa nafsin wa ma sawwaha, ya rantsi da rai da abin da ya daidaita ran. Sai ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kimsa mata sanin abin da yake fajirci ne da kuma taqwa ne. Shi yasa zai ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Dan adam shi ma yana da mashi'a, yana da ganin dama. Shi yasa wannan mashi'ar ce da ya turo annabawa suka zo suka dinga wa mutane bayani. Wasu sun gane hanyar kirikiri suka ce ba za su ba. Allah ya ce fa amma samudu, amma samuda fa hadainahum, mun shiryar da su. Wace irin shirya? An ce musu ga hanya nan da ya kamata ku bi. Fastahabbul ama ala alhuda, sai suka ce su batan suke so, ba sa son shirya. Wanda Allah ya nuna masa aka ce ga hanya nan ya ce bai so, ya za ka yi da shi? Ai ba ka da yadda za ka yi da shi. Shine wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya nuna masa ya ce wannan hanya bata ce, kakka kama ta, shi kuma ya ce ya ji ya gani, baka da yadda za ka yi da shi. Dole ka rabu da shi, ka ƙyale shi. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Malam ya ce wa ashhadu, ina shaidawa Allah ilaha illallah, lallai babu wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wahdahu, kuma Allah shi kaɗai yake. La sharika lahu, kuma Allah madaukakin sarki ba shi da abokin tarayya. To wannan jimlar da ya kawo cewa ashhadu, ni ina shaidawa, da wannan jimlar ta farko da ta biyu, idan muka lura ba a cewa a khutbatul hajja wa nashhadu Allah ilaha illallah wahdahu wa nashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce a babun shaida, tunda nan shaida ne, to ka kaddara baka san kowa ba a duniya, kanka ka sani. Da haka kanka kawo nunin wadda za ta yi nuni akan jama'a, domin ka ce nashhadu zai zama fi'ilun mudari'un ne marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun jujuban taqdiruhu nahnu. Amma wa ashhadu fi'ilun mudari'un ne marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Ni da haka ni ɗin nan ina shaidawa, ni ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ina ba ta fahimta. Kuma Allah Maɗaukakin sarki wahadahu, shi kaɗai yake, wahadaniyarsa wacce la thaniya laha, ba ta da biyu. Akan ce wahid ko a ce Thani, a ce salis, a ce rabi, a ce khamis. To abin da Allah ya ta faɗa a ƙur'anin ya ce wa ilahukum ilahun wahidun, to wahadaniyar Allah wahadaniya ce wacce la saniya laha. Shi yasa ya faɗa in baka gane ba a wani gurin ya ce ka ce qul huwallahu ahad, Allah shine ƙwaya ɗaya tilo. A cikin ƙur'ani ya tambayi mutanen duniya ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida wanda idan ya ba da shaida akan abu an gama. In ya ce fari ne fari ne, in ya ce baƙi ne baƙi ne, idan ya ce abu yana da amfani yana da shi, in ya ce bai da shi bai da shi. Allah sai ya ce wa annabi idan duk duniya ta yi shiru ba ta da amsa, sai ya ce ƙulillah. Wanda ke ba da shaida ta ƙarshe akan abu, shaidar ta shaidantu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah nan shahidun, shine mai shaida baini wa bainakum, tsakanin ni da ya turo a matsayin ɗan saƙo da kuma ku da kuka ce ƙarya nake. Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, kace an mun wahayin wannan alqur'anin li unzirakum bihi, dan in muku wa'azi da shi, wa man balaga, da duk wanda alqur'anin nan zai ishe masa nan gaba. A innakum, ku ɗin nan fa yanzu la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, kuna ba da shaida cewa tare da Allah akwai wanda ya cancanci abota masa. Allah ya ce kulka ce musu la ashhadu, ni bazan taba kuskura in ba da shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushriku. Kace abun bauta ƙwaya ɗaya ne, ni na barranta da abin da kuke yin shirka da shi. Wannan shine na haka ya gama shaida da ya faɗa da kansa ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya gama shaida cewa ba abun bauta sai shi kadai tulo ƙwaya ɗaya.
Sannan ba shi da abokin tarayya. Ba wani wan Allah ko kanin Allah ko abokin Allah. Babu. Ba wani wanda za a ce wai idan babu shi wani abu da Allah ke gudanarwa ba zai gudana ba. Babu. Shi yasa za mu ga yana da abu guda biyar. Allazi lahu mulku samawati wal ardi. Wanda ya mallaki sama, ya mallaki wa ƙasa. Akwai wani mahaluki a sama da ƙasa da zai ce sun yi tarayya da Allah gurin mallakar sama da ƙasa? Abu na biyu, walam yattakhidh walada, bai rikida ba. Duk wanda ya zo duniya ya rayu, ya girma, ya aure, ya mutu, ya koma zuwa ga Allah bai samu ɗa ba, wannan na ƙasa. Shi yasa za mu ga Annabi Zakariya, ni'ima mafi girma da Allah yake ma ɗan adam a rayuwarsa ita ce ni'ima ta annabta. Amma daga ƙarshe da bai da ɗa, sai da ya dawo yana roƙon Allah cewa Allah ya bashi ɗa dan kamala ne ya haihu. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya. Allah, ina roƙonka bani ɗa daga gurinka. Abu na uku, bayan walam yattakhidh waladan walam yakul lahu sharikun fil mulki. Ba wani sharik, abokin tarayyan Allah a wajen mulkin shi. Duk kowace jaha idan akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna. Ran da gwamna baya nan ya tafiya, sai mataimakin gwamna sai ya handalin din jihar. Ba haka ba ne? A ƙasa akwai shugaban ƙasa, akwai mataimakin wa shugaban ƙasa. Idan shugaban tsoho ne, to yana buƙatar matashi shugaban matasa a jihar. Dan ran da matasa suka tada ɗaya baya, to za a samu matsala. Yana buƙatar wanda ya san tsaro, yana buƙatar wanda ya san tattalin arziki, yana buƙatar wanda ya san kaza, wanda waɗannan mutane in ka tattaro su, idan ba su mulkin ba zai yi ba. Amma babu wani mahaluki wanda wai in babu shi mulkin Allah ba zai yi ba. Babu shi. Shine walam yakul lahu sharikun fil mulki. Sannan abu na huɗu, wa khalaqa kulla shay'in. Kowane irin abu shi ya halicce shi. Sannan fa qaddarahu taqdira, Allah shi ya kaddara wannan abun kaddarawa. Da wannan zaka gane duk wanda bai mallaki abubuwan nan guda biyar ba, to wallahi kar ya baka tsoro a duniya, kar ya zo ya shiga ma gaban ka ya hana ka komai, ba abin da ya sai hana ka yi wallahi. Wa ashhadu, ina shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abduhu, bawansa ne, kuma wa rasuluhu, manzansa ne. Shi ma haka karkacewa na shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai dai wa ashhadu, tun dai babin shaida ne. Ni ina shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Wannan kalma ta Muhammad, kamar yadda muka sani, ismu maf'ul ne daga hammada yuhammidu, masdarinsa shine tahmid. Kamar yadda su malaman lugha suke cewa ziyadatul kalma fil mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Da haka akwai bambancin hamida ya hamadu da kuma hammada yuhammidu, Muhammad, Muhammad tahmidu, wanda shine masdarin. Muhammad ismu maf'ul ne na hammada, shine wanda yafi kowa gode ma Allah kuma Allah ya fi yabansa sama da ƙasa, sama da kowa, shine Muhammad, wanda ya tara duk wata sifa ta ɗabi'a mai kyau kyakkyawa, shine ainihin wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu lura da wannan irin taskiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi yayin da ya kore masa bata da kuma hallaka. Me yake kawo mutum ya zama hallakakke? Ga tarin tirin karatu amma ba na aiki da shi ba ne, ko ga mai tsabar aikin addini amma ya ƙi karatu, tantirin jahili ne. Allah ya kore ma annabi wannan safar, ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokinku bai ɓace ba kuma shi ba halakakke ba ne. Sannan aka tsarkake furucin da annabi yake, aka ce wa ma yantiqu anil hawa, bai magana ta son zuciya. Malamin da ke kawo masa saƙo aka tsarkake shi, aka ce allamahu shadidul quwa. Wannan malamin nashi Allah ya wasafa shi da aminu a wani gurin.
Shi kuma Annabi Muhammad tun kafin Allah ya fara turo shi da saƙo sunansa Aminu. Da haka sai a ba aminin sama saƙo ya kawo mu aminin ƙasa, sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya ce allamahu shadidul quwa. Sannan Allah madaukakin sarki ya tsarkake ganin da annabi yake yi, ma zagal basaru wa ma tsaga. Sannan aka tsarkake zuciyarsa, aka ce ma kazabal fuadu ma ra'a. Sannan aka tsarkake kirjinsa, aka ce masa alam nasharaha laka sadaraka. Sannan Allah madaukakin sarki ya tsarkake ainihin wato haƙurinsa, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan in aka kalla, Allah ya tattare shi gabaki ɗaya, ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Wanda wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan kalma ta abduhu, bawan sawa, rasuluhu, da kuma manzansa, akwai mai da martani ga ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangare na Yahudu da Kiristoci da ba su yadda da manzancin manzan Allah ba. Da haka ko sun ƙi ko sun so, annabin Allah ne. Ko sun karɓa ko ba su karɓa ba, annabin Allah ne. Ko sun yadda ko ba su yadda ba, annabin Allah ne. Yanzu kwanan nan cikin masu zuwa duniyar sama bincike, su je su binciko, cikin mutum takwas da aka ce sun je ko tara sun dawo, mutum takwas sun musulunta, ɗaya ne bai musulunta ba. Saboda suna can sama, a binciken da suke yi a saman, haske ya dinga nuna musu direction, sai su ga haske ya danno doron ƙasa. Sai suka yi bincike a ina ne wannan a yake nuna musu alert na wannan hasken daga sama, kuma guri biyu hasken yake nuna musu. Da suka dawo daga can suka zo doron ƙasa suna bincike, sai suka ga hasken da suke gani daga sama wanda yake musu direction a ƙasa ba ko ina ba ne, Makka da Madina ne. Da haka wannan yadda aka samu mutum bakwai ko takwas a cikinsu, ɗaya bai musulunta ba. To don haka tunda Allah ya riga ya buga tambari na Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah ne, an riga an gama. Shi yasa ba a samun ar-rasulu sai idan ya hada abu guda huɗu. Daga arsala, ya aiko ko, mursil, wanda yake yi aikin, arsala yursilu, mursil shine wanda ke yi aiki, shine Allah subhanahu wata'ala. Mursal, wanda aka aiko, shine dan sako, shine kuma ar-rasul din. Da haka ar-rasul shine al-muballighu kalama mursali, wanda yake isar da maganan wanda ya aiko shi. Allah ya kira shi da ar-rasul guribi a Qur'ani, yace masa ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, yace ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. To dole a samu ar-mursal, wanda yayi aiki, wanda ko ke aiki shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan a samu al-mursal, wanda aka aiko, shine ar-rasul, dan sako. Sannan a samu al-mursalu ilaihim, wajen wa aka aiko shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko an aiko shi zuwa ga mutanen duniya da aljanun duniya. Da haka shi ba annabin mutane ba ne kawai. Ayar da kaji tana cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, wannan itlaqil juz'i ne a babun balaga ma iradatul kulli. An faɗi ɓangaren mutane ne, amma ana nufin ɓangaren mutane da aljanu. Saboda waccan ayar na wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Al-mursal, wanda yayi wa aikin, shine Allah subhanahu wata'ala. Al-mursalu, wanda aka aiko kuma, shine ar-rasul din. Al-mursalu ilaihim, wajen wa aka aiko shi? Mutanen duniya da aljanun duniya. Ar-risala, saƙon da aka turo shi annabi da shi, shine alkitabu was sunna. Dan haka Allah ya sha faɗa cewa allamaka wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun wa kana fadlullahi alayka azima. Al-mursal, al-mursalu ilaihim, sannan ar-risala, sannan me?
Ar-rasulu. Da haka wannan yana tabbatar mana cewa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sannan a cikin kalma ta abduhu akwai mai da martani ga wanda za su ɗauki matsayin da ba na annabi ba ne su bashi. Kun san ban sani ba dai ko a nan mu a can akwai guraren da zaka ga an zama maulidi a ce to da annabi da Allah kamar Hassan da Husaini ne. Ban sani ba nan ko ana faɗa. Nan ma suna yi ko? To wannan maganar ƙarya ne. Tsakanin alaƙa da Allah da annabi alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluq. Waye alkhaliqu? Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahid alqahhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama almakhluq ne. Allah ne ya halicce shi ya bashi darajar da bai taba ba wani halitta ba kuma. Wannan ita ce magana tabbatacciya. Kun san an yi lokacin da ba dama baka isa ka ce annabi mutum ba ne ba. Ko kuwa? A zo ana ƙarya aka ce shi kanshi a Busiri mai Alburda tunda ya zo ya faɗi baitin fama balagul ilmi fiha annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim, to tun daga nan fa karatun ya gudu. In ka ce to alaga ta malam, to ai na ga an karasa an ci gaba daga nan, wani ne ya karasa littafin a madadin shi ko shi ya karasa? Sai a ce to na ga take-taken ka ba sai ka shiga izala. Tun da ka fara tambayan nan to take-take sai ka shiga izala. Shi Busiri abin da ya faɗa kenan, ya ce fa mablagul ilmi, ƙarshen ilimi an kai an komo akan al'amarin annabi, ya ce annahu basharu, ya ce manzan Allah mutum ya ce amma wa annahu khairu khalqillahi kullihim, shine fiyayyen halitta ga baki da kuma wannan ita ma mu ne aqidar wanda in ka ɗauki wannan baitin yayi daidai kul inna ma ana basharun, shine fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, yuha ilayya shine wa annahu khairu khalqillahi min kullihim. Kai bashar ne, ni bashar. Qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah yana baiwarsa akan wanda ya ga dama daga cikin mutanen shi. Da haka Allah ya ɗauki annabawa ya ba su wani irin matsayi a gurin shi wanda ba wani mutum da ya isa ya ja da su inda shi ba annabi ba ne. Tunda kalman annabi daga abu biyu ne, imma minan nabuwati ko minan nabai. Idan minan nabuwati ne shine al-makanul murtafi, gurin da yake yafi kowane guri ɗaukaka. Idan ko minan naba'i ne daga labari ne, ba wanda Allah ya zaba a cikin mutane ake turo mala'ika a faɗa mai saƙo ya faɗa wa mutane sai annabi. Ba kuma wanda Allah yake ɗauka ya bashi matsayi ƙololuwa ta ƙarshe a cikin mutane kamar annabin Allah, babu. To a cikin wannan kalma ta abduhu, bawansa, to akwai mai da martani ga dukkan mutumin da zai zo ya ɗauki matsayin da yake ba na annabi ba ne ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah wanda ya fi kowane bawa daga cikin bayi na Allah daraja a gurin shi. Kun ga haka Busiri yake faɗa a cikin Alburda, ya ce da amad da atum nasara fi nabiyihu wa hakum bima shi ta manhan fihi wa taki. Sai ya ce wansub ila zatihi ma shi ta min sharafin, wansub ila zatihi ma shi ta min qadri. Yace fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rib anhu an-natiqun bi fami. Da ya ce da amad da atkum nasara, kabar abin da kiristoci ke faɗa fi nabiyihum a cikin annabinsu shine Annabi Isa, wa hakum bima shita madhan, ka hukunta duk abin da kaga dama a wajen annabi, amma wa hataki mai kuma kai da kyau. Sai ya ce wansub ila zatihi ma shita min sharafi, duk abin da kaga dama na daraja to ka jingina shi zuwa ga zatin annabi. In dai baka ce masa Allah ko dan Allah ba ko Trinity, Allah dan Allah uba, haka ya faɗa ya ce wansub ila zatihi ma shita min sharafi, sannan wansub ila zatihi ma shi'ita min qadri. Me dalilin shi? Yace fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu an-nadiqun bi fahim. Yace ai annabi yana da falalar da baki ba zai iya bayanin ta ba. Dan haka tunda baki ba zai iya bayanin ta ba, da haka duk abin da kaga dama na daraja to ka jingina masa, mu kuma ba mai da wannan ba. Abinda inda Allah ya ce a tsaya nan za a tsaya, inda annabin ya tsaye da mu nan za a tsaye da mu.
Dan haka ka'idar yaban da za a yi ma annabi dole a ɗora shi akan waɗannan ma'aunin. Shi bawan Allah ne kuma shi annabin Allah ne. Shi yasa ya ce kada ku wuce gona da iri a kaina kamar yadda kiristoci suka yi. Sai ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuli. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ba da labari wata rana ana zaune ga mala'ika Jibrilu ga annabi, sai wani mala'ika ya sauko daga sama ya zo ya gaisa da su. Sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi, wannan da kake gani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah, tun da yake bai taɓa sauka ƙasa ba sai kuma daga yau ba zai ƙara sauka ba. Mala'ikan ya ce Allah ne ya aiko da an ce a baka zaɓi, kana so a mai da kai annabi sarki ko kana so a barka a annabi bawa? Annabi ya ce ya zaɓi a bashi a matsayin annabi bawa. Inda annabi ya ce ya zaɓi yana so ya zama annabi sarki, to da abin da za a yi a kan kujera ta mulki da annabta ko annabi Suleimanu bai isa ba. Amma ya ce ya zaɓa a bashi annabi bawa. Shi yasa za ku ga Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya khutba, ya ce inna Allah khayyara abdan, Allah ya ba wani zaɓi, wani bawa zaɓi tsakanin abin da ke gurinsa da abin da ke cikin wannan duniyar. Sai wannan bawan ya zaɓa abin da ke gurin Allah. Lokacin da annabi ya faɗi wannan magana, Abu Sa'id al-Khudri ya ce kawai sai muka ga Sayyidina Abubakar yana kuka. Yace saboda wa kana Abubakar na a'lamana, Abubakar gabaki ɗaya kaf a cikin mu Musa habbai ya fi kowa karatu. Dan ana gane karatun malami ne tabbata shi idan fitina ta taso. Tunda annabi ya zo Abubakar ya karɓi wannan da'awar radiyallahu anhu, babu wata fitina da ta taɓa zuwa ta sa Abubakar ya shaki har bayan da annabi ya koma zuwa ga Allah. Da haka Nana Aisha ta ce musibar da ta sauka akan sayyidi Abubakar bayan rasuwar annabi, da za ta sauka akan fangalalan dutse babba to sai ya wargaza shi. Amma ka sai na Abubakar ya ɗauki wannan musibar shekara 2 da wani abu kafin ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, sai da ya kila yaron ɗinta sannan ya koma zuwa ga Allah. Ya ce to shi sai na Abubakar ya gane wannan bawan shine Abubakar, wannan bawan shine annabi, shi ya gane haka, shine wanda Allah ya bashi zaɓin ko dai abin da ke gurin Allah ko in yana son dawwama a cikin wannan duniya a yalwata masa. Yace ya zaɓi abin da ke gurin Allah subhanahu wata'ala. Fakhtara zalika al-abdu ma inda Allah, wannan bawan sai ya zaɓa abin da ke gurin Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa a mauƙifi, a muƙami wanda za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi, to zai wahala ka samu sama da waɗannan abubuwan guda biyu. Kar a cire shi daga abduhu, sannan kar a taɓa mai risalarsa sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa za mu ga a ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana ta maimaita cewa bawon. A suratul baqara ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A suratul furqan ya ce wa alamu anna ma a suratul Anfal wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an. A suratul Kahfi ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. A suratul Isra'i ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram. A alfurqani ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. A suratul Zumar ya ce alaysa allahu bikafin abdahu. A suratul najmi ya ce fa auha ila abdihi ma auha. A suratul Hadid ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. A suratul Jinn ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. A suratul Alaq ya ce ara'aita alladhi Yanha abdan me idza salla. Da haka Allah ya dinga kiran shi da bawan mu, bawan mu. Da haka baka da wani maukifi da zaka ɗauka ka daura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da wannan abin da shi ya faɗa da kanshi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi akai. Da haka za ku ga aƙida ingantacciya tana tsakanin wannan da wannan. A tabbatar wa da annabi manzancinsa da duk wata alfarma da Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye masa, sannan a da gefen kasantuwarsa Allah ya bashi daraja da tafi ta kowa, kar a ɗauki haƙƙin Allah kuma a bashi. Shi ma ba zai yarda da wannan ba. Rantsuwa ya ji wani mutum ya yi ko ana magana ya ce in sha Allah wa shi ita, in Allah ya so in ka so, ce in sha Allah wa da ya ce in Allah ya ga dama shi kaɗai. Ya ce a ja'altani lillahi niddan, ya za ka zo ka sanya ni in zama kishiya ga Allah mai tarayya, ka ce wai in Allah ya so in naso. Ya ce in sha Allah wa da. To sai an gane wa'annan guda biyu. Duk irin wa'annan bayanan da idan kai kana yi, wani yana maka kallon kai ga wani maƙiyin annabi, wai ka ce annabi mutum, kuma ka ce wai a duk abin da za a faɗa in dai an ce daraja ce ta annabi, to kai shiru, kar kai magana. Kana yin magana to kai maƙiyin annabi. Wannan ne ya ja sai ka ji an zo an ce annabin da Allah kamar Hassan da Husaini. Haka ake faɗa, ana faɗa wannan a wasu guraren da dama. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne yan uwa. Kuma nan gurin kamar yadda malam ya faɗa a farko, mu harkar karatu za mu ci gaba da yin ta har sai Allah ya ɗauki ranmu. Saboda haka kar ku ɗauka cewa wai wannan littafin idan an yi shi an gama, a an ka mun gama karatu to sai in dai rayuwar ce ta ƙare. Kuma wannan karatun da kuke gani shine abin da zai tabbata, ya fi wannan lakcar. Saboda haka yanzu duk wani maƙiyin Allah hantar cikinsa ta kaɗa. Saboda haka duk kuma abin da kake takama da shi in dai na wannan arabiyan ne, ka biyo karatun ka ji. Wala ba alfahari muke maka da shi ba, dan ba mu gaji alfahari ba, mu ɗalibai ne ba malamai ba. Amma in dai wannan abin da kake takama da shi ne, wannan karatun na adabi na gida, da wannan nahawun nan, da wannan sarfin nan, da wannan balagar dai da ake yi, to ba ɗan da ya ya gora mana ita, babu wallahi. Wannan shine Allah ta'ala ya shirye da mu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin masu jin tsoron sa, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron sa. Allah ba shi da alaka da kowa in ba alaka ta jin tsoron sa ba. Shi yasa ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. A wajen riga cewa ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa zalika khairun. Rigar da tafi kowace riga ita ce rigar tsoron Allah. Na haka har ake cewa idal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana khasiya. Idan mutum bai sanya tufafi na tsoron Allah ba, to ko ka gan shi yana tafiya da kaya a jikinsa, tsirara yake tafiya. Wala khayra fi man kana wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Mafi alherin mutum, mafi alherin tufafin da zai sa shine da'ar ubangijin shi. Babu alheri ga mutumin da ya zamanto a rayuwarsa kullun keta dokar Allah subhanahu wata'ala yake. A wajen guzuri da za a yi guzuri ya ce mana wata zawwadu, amma fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alherin guzuri shine guzuri na tsoron Allah, guzuri na taqwa. Shi yasa Ali bin Abi Talib ya ɗibi wasu mutane sun tafi makabarta. Bayan ya ce assalamu alaikum dar qaumin mu'minina, amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutanen kirki, mu ma in Allah ya so muna nan tafi, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wannan insha Allah din malamai suka ce littabarruk ne, dan neman albarka ne. Idan ka je gurin ko ka ce insha Allah ko kakkace, duk wasu ɗaya. Tunda Allah ya ce kullu nafsin la yaqtul mauta, ai riga an gama ai. Ko ka ce in Allah yadda ko kakkace, wannan matsalar ka ce. Bayan ya gama addu'a ya kalli wanda ke kwance a cikin kabari ya ce masa al'amwalu al'amwalu qusimat.
Dukiyoyin da kuka tara kuka mutu kuka bari an raba magada. Wan nisa'u, ya ce mata kuma yanzu wasu ne suke aure da ku ba su ba. Kana mutuwa matarka za ta fara tunani, oh to yanzu kuma wa za ta aura? Wan nisa'u yatazawwajuna bi ghairi. Yana irin waɗannan maganganun wanda suke tare da shi suka ce ai kana magana da wanda ba sa ji. Yace wallahi yanzu da nake magana da su suna ji, sai dai Allah ba zai ba su ikon su amsa ba ne. Yace kuma wallahi da Allah subhanahu wata'ala zai ba su ikon su mayar da zance, laƙalu da sun faɗa sun ce inna khairaz zadi taqwa, mafi alherin guzuri shine guzuri nawa? Guzuri na tsoron Allah. Shi yasa malam mai zuhudi yake cewa liman ya ayyuhal maghruri ta'awi bima yubika fi yawmil bihasi wala tabkhal bima jama'at yadaka min al-wafar lil muwaffar wal asasi satumdi ghayra mahmulin faridin wa yuqsamu fi dhukur wa fil inasi wa tutmaru fil luhud bila firashi wa yakhlu ba'al irsuka bit turasi. Za a je a lulluɓe ka a cikin kabari ko shimfiɗa babu. Wa yakhlu sai ya keɓanta ba'al irsuka mijin matarka bit turasi da gado. Wa yakhdhuluka alwasi, wanda kafin ka rasu ka bar masa wasiya kace ayi kaza a bar kaza, sai ya tabar da kai bila wafa'in ba zai cika ba. Wa qawluka turrihat, magananka kuma a ɗauke ta a jifa da ita mislul rasasi, yadda ka san tsohon tsumma ana jifa da shaka zai ɗauki magananka ya ce ku rabu da banza ba da ya riga ya wuce ba. To attaqwa, shi yasa a nan Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqati. A wajen aiki Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu, Allah yana karɓan aikin masu tsoron Allah ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, sai ce la fatahna alaihim barakatin. Taqwa ne da imani yake sa Allah ya sanya albarka, shi yasa bai ce baraka ba sai ce barakat, ba ma albarka guda ɗaya ba, barakat, barakat ya ce. Idan kaga an taru ka fi kowa a gurin, to ba za ka fi kowa ba sai in kana da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi, wanda yafi kowa girma a gurin Allah shine wanda yafi jin tsoron sa. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ba mu ainihin wato tsoron sa. Aljanna ma Allah ya ce wa ya tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya, wanda yake jin tsoron sa. Dan haka wala tamutunna, kada wanda ya kuskure ya mutu illa wa antum muslimuna, face kuna kan wannan tafarki na musulunci. Shi yasa za mu ga kalmar addinu a Qur'ani bata taba zuwa musanna ba ko jam'i, mufrad take zuwa. Ba addinu ɗaya ba kenan. Ka taba ganin jam'in sa a Qur'ani a ce adiyanu ko a kawo musannansa? Babu. Kuma ba wani addini da Allah zai karɓa an ba na musulunci. Shi yasa ba laifi kamar yadda kake jin ana cewa addinan nan namu guda biyu a nan ƙasa ko, to sai ka ce akwai addinin gaskiya ko kuwa wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Karshe ba ya ce lakum dinukum waliyad dini ba. To akwai addinin gaskiya, akwai addinin da ba na gaskiya ba ne. Kuma ka daki gaba ka faɗa da kyau, duk addinin da ba na musulunci ba a doron ƙasa to jabin addini, jabin addini. Saboda inna dina inda Allahi, addini a gurin Allah kawai wanda Allah madaukakin sarki ya sani shine addinin musulunci. Ina fata an fahimta. Dan haka Allah ka kashe mu akan wannan addini na musulunci. Shi yasa za mu ga Annabi Yusuf a ƙarshen rayuwar shi roƙon Allah yake, yana roƙo Allah ya karɓe shi akan musuluncin nan. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salih. Allah ka karɓe ni ina matsayin musulmi. Shi yasa za mu ga Annabi Sulaimanu da alhuda-huda ya zo masa da labari, lokacin da ya tashi ya bashi wasiƙa ya ce ya kai wasiƙar. Ita wannan matar da aka jefa wasiƙar tana ɗauka abin da aka sa a ciki, innahu min Sulaimana wa innahu alla ta'alu alayya wa atuni muslimina.
Kar ku yi mun girman kai, kai ku zo kun miƙa wuya kun musulunta. Shi yasa ƙarshe da ta musulunta ce, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. To addinin musulunci, kai ta roƙon Allah, mai ta roƙon Allah, Allah ka samu mutu akan musulunci ingantacce. Ko kuwa shi ma musuluncin akwai musuluncin gaske, akwai wanda suke jabin musulunci. Ko kuwa inda masu zuwa su zo su dinga sabon mabamai a masallatai da sunan addini, wannan addinin gaske suke? Akwai wani program da ne da wani gidan rediyo, abin ya ba su mamaki, don kusan su sun ce ba su taɓa samu an tattauna ba a wannan ƙadiyar da muka ɗauko muka yi magana da su irin yadda ne musu bayani. Na ce a addinin musulunci muna da kaso wanda ba musulmi ba guda huɗu. Akwai musta'aman, akwai zimmi, akwai mu'ahad, akwai muhari. Ina ba ta fahimta. Waye musta'aman? Waye zimmi? Waye mu'ahad? Idan an ce kafiri wanda yake mu'ahad, wanda aka yi alƙawari tsakanin daular musulunci da ƙasar da yake ba ta musulmi cewa an yi alƙawari shekara 10, 20 za a zauna lafiya ba yayi, shine mu'ahad. Irin wannan arnan idan ya taso daga ƙasar su ya shigo ƙasar musulmi, wani kawai ya gan shi a arhaye mame shi ya kai mai hari ya kashe shi, to haramun ne. Kuma annabi ya faɗa cewa duk wanda ya kashe irin wannan arnan wallahi ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Hadisai na nan. Ku kalli fa yadda girman abin yake ba. Sannan akwai zimmi. Waye zimmi? A ƙa'ida ta addinin musulunci ba ka zuwa ka je ka kai wa mutane hari haka kawai, sai ka ɗauki mataki kamar haka. Na farko, ba a yin jihadi sai kuna da imam, shugaba. Yanzu waye shugaba? Ba fa Allah gafarta malam. Karka ce to ai tunda an ce imam, waye limamin masallacin nan? Ai ga imam. Idan an ce imam shugaba wanda yake da sulɗa da iko a hannun shi, wanda al'umma ta yadda shugabanta ne, akan wannan ake yin jihadi. Na biyu, sai an samu raya marfu'a, tuta ɗagaggiya tana kaɗawa filfil kuma ta musulunci ce. Sannan bayan ga tuta marfu'a, sannan sai an samu tamyizu sufu, gagarin kafare gagarin musulmi. Sannan na huɗu, sai an samu tabligin da'awa. Ba kwa zuwa kawai ku je ku kai ma mutane hari, sai kun zo an musu wa'azi. Ce to mu musulmi ne, addinin da muke tafi da shi na musulunci, kuma ga manufar musulunci a bauta ma Allah shi kaɗai, a yi gamsasshen bayani, a yi kyakkyawar karantarwa. Idan suka ji saƙon suka ce eh gaskiya mun ji wannan addinin naku yana da manufofi masu kyau, amma mu ba za mu shiga ba. To ƙa'idar la ikraha fi dini tana nan. Ba za ku yi musu tilas ba ku ce dole sai kun yi addini, ba a yi. Saboda in ka tilasta wa mutum ka ce sai ya shigo addininka, idan ka tilasta shi ya shigo, zai iya shigowa da baki, in zuciyar ba ta karɓa bai zama maka matsala. Sai Allah ya ce la ikraha fi dini. Idan aka ce musu to tunda kun ce ba za ku yi addinin musulunci ba, yanzu za ku dinga biyan tax, haraji, kuna ƙarƙashin kulawar musulmi, daular musulunci, za a ba ku ruwa, za a yi muku komai, za ku dinga biyan haraji shekara-shekara. To waɗannan nau'in kafiran su ne zimmi. Duk wanda ya tashi ya je ya kashe wani arne a cikin irin waɗannan arnan, annabi ya ce wallahi ba zai ji ƙanshin aljanna. Ina ba ta an fahimta. Sannan akwai wato musta'aman, mutum da ya ji labarin cewa Kano gari ne na musulmi, ana musulunci, ya ce yana so zai shigo ya ga yadda musulmi ke rayuwa a Kano, ya ga yadda ake harkoki ake komai. Ya cika sharaɗi da biza da komai da ƙa'idar shigowa ƙasar, ya shigo. Yana zazzagayawa yana yawon shi, kawai sai ya ga wani aiga wani arni a arha, abinda ya kamata yi barin tura shi lahira. Sai kawai ya tura shi lahira.
To irin wannan arnan taba shi, Annabi ya ce wallahi mutum ba zai ji kanshin aljanna ba. Shine arnan da Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa abliku ma'amana. In ya shigo garin ku ya ce yana so ya ga tsarin addinin musulunci, lalle ku tabbatar kun bashi kariya har sai ya koma inda. Dan Allah, wani addini ne yake da wannan tsarin? To yanzu addinin da ya yadda wanda ba musulmi ba idan aka kashe shi ba akan ka'ida ba, wanda ya kisan duk musuluncin shi ba zai ji kanshin aljanna ba. Ya mutumin da ya zo ya samu mutane a masallaci ko a kasuwa ya sa musu bam da sunan addini, kuma ya tsammanin an ji lahira zai shiga aljanna? Shi wannan fa masu imanin fa ya sa mafa. Wancan da Annabi ya wancan wa'idin fa ba musulmi ba ne, amma ci kanshin aljanna ba mutum ba zai ji ba. Duk ayoyin jihadi a Ƙur'ani da suke magana cewa ai jihadi, to zaka ga suna magana ne akan muhari. Wanda ya tashi ya yaƙe ka, Allah zai ce ka yaƙe shi. Fa in qataluukum faqatuluhu kadhalika jazaa'ul kafir. In sun yaƙe ku, ku yaƙe su. Kuma duniya ma ai ta yarda da defense ko ta yarda da kariya. Ba yadda za a yanzu ana zaune wata ƙasa ta kawo mu wata ƙasa hari, ai wajibi ne akan ƙasa ita ma ta kare kanta. Duniya ma ta yarda da defense. To duk abin da kaji ana magana cewa ai jihadi, to a babi ne na defense, kariya, amma ba a tashi haka kawai ba a dinga afkawa mutane da sun ina. Ba a yin haka, ba a yin haka. Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ya sa mu gane. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adamu. Wa khalaqa, ya halitta, minha, daga wannan ran, zawjaha, matarsa ita ce Hawwa. Wa bassa, Allah ya yada, minhuma, daga wa'annan mutanen guda biyu, rijalan, mazaje, kasiran, da yawa, wa nisa'an kasiran, shi ma haka zaka kaddara, rijalan kasiran wa nisa'an kasiran, maza da yawa da kuma me mata da yawa daga wa'incin halittun guda biyu, su ne Annabi Adamu da Hawwa. Yace wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junanku da shi akan abu, a ce wani dan Allah ka yi, wani dan Allah ka bari. To wannan Allah da muke tambayar junanmu da shi akan abu, to mu ji tsoron sa, ko kuwa a ce dan Allah ka yi kaza. Shi yasa Annabi ya ce duk mutumin da ya zo ya tambaye ku, man sa'alakum billahi, wanda ya zo ya ce ku bani dan Allah, ku bashi. Wanda ya ce ku taimake ni dan Allah, ku taimake shi. Ina fata an fahimta. To ba lokaci, ana nuna lokaci, amma ita kanta tambaya akan abu ta mabukaci ta kasu gida biyu. Shi yasa saboda dambarwar da na ga ana yi akan harkar bara, an gane, dan samu lokaci zan yi cikakkiyar lacca akan ta ko a nan Kano ko a Kaduna akan matsalar bara. Masu tabbatar da ita gabaki ɗaya sun yi kuskure, masu kuma kore ta gabaki ɗaya sun yi kuskure. Da haka dole a tsaya tsakiya a wa mutane bayani na daidai akan wannan matsalar. Sannan wal arham, mu ji tsoron wato yanke zumunci. Wannan zumuncin yana daga cikin abin da ya tozarta yanzu, musamman idan Allah ya rufa mutum asiri ya bashi kuɗi. Za ka ga da ƙannan shi sun zo sai hantare su, yana ganin ƙanin, me kawo ka, me ka zo yi ne, kai tun da sassa ba za ka zo mutane. Amma a daidai lokacin ƙannan matar shi su kuma sun tare a gidan, shi yake masa hidima, ya ɗauki nauyinsu in za su tafi makaranta, shi zai ɗauke su ya kai su makarantar. Amma ‘yan uwan shi na jini da ya gansu a gidan hantaransa yake. Wani ma ya ji ya ce wani rafkeken kare ya sa a gidan, in kai wasa karen ya gama cinya, wallahi in bai san ka ba karen ya gama cinya. Haka ake. To a nan gurin nake cewa mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi matsala ta zumunci tana da wahala. Kada mutum ya kuskura saboda matsala ta iyalin shi ya raba zumunci. Domin kowa a nan gurin a cikinmu, kowa ya kalla da kyau ya gani, matarsa da ya tashi zai aure shi ya zaɓo ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ƙaninka ko wanka Dan Allah, kai ne ka zaɓa cewa wane ne zai zama ƙaninka, ko kai ne ka zaɓa wane ne zai zama wanka? Ba zaɓinka ba ne wannan ya zama wanka ko wannan ya zama ƙaninka, zaɓi ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tunda abu ne da baka da ikhtiyari a kan shi, Allah ne kawai ya tsara haka, abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Allah yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Wannan zumuncin da Allah ne ya tsara shi, yasa wane shi zai zama wanka, ba kai ka zaɓe shi, wane ya zama ƙaninka, ba kai ka zaɓe shi. Wannan tsarin a ji tsoron Allah kada a yanke shi. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Akwai hadisai da dama da suka zo akan maganar abin da ya shafi sadar da zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maganganu masu dama wajen abin da ya shafi muhimmancin sadar da zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle Allah ya kasance mai kiyayewa ne akan ku akan duk kowane irin aiki kuke. Bayan shi Allah raqiban ne, yana sane da aikin da kowa yake, yana kiyaye da aikin. Sannan ya haɗa kowa daga cikinmu yana rayuwa da mala'iku guda biyu. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana, mu muka halicci ɗan adam, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi, mun san abin da ransa take masa waswasi. Yanzu a nan gurin zaman maka kowa nan duk abin da zuciyarsa take sakawa ta kulle, ba wanda Allah bai san me yake sakawa ya kulle ba. Sannan Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mun fi shi kusa da jijiyarsa ta wuya, kusa da ta hanyar mala'ikun da muke aiko masa. Na haka ya ce idh yatalaqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, sanda masu haɗuwa za su haɗu a dama ko a hagu, sai ya ce ma yalfizu min qawli, mutum ba zai taɓa yin wata magana ba ko aiki face lokacin da yake yin ta, illa ladayhi raqibun atid, face tattare da shi akwai mala'ika raqibu. Ba wai na dama ba ne raqibu, na hagu sunansa atid. Ba haka ba ne kamar yadda mutane suka ɗauka. Mala'ika ne guda biyu kuma kowanne yana da wannan sifar. Na dama raqibun ne atidun, na hagu ma me raqibun ne atid. Me ma'anan raqib? Wanda yake kula da kai akan duk aikin da zaka yi, sannan atidun yana halarci duk lokacin da zaka yi aikin, shine raqibun atid. To Allah da ya sa ayi wannan, ya sa wasu halittun su wannan suna kiyaye aikin ka, ai ya fi kuma masu aikin kiyaye aikin. Shi yasa ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum min ce wanda Allah ya kasance mai kula akan aikin ku, wallahi ya san wanda ya sadar da zamanci kuma ya san wanda ya yanke ta, ya san wanda ya kula da ita kuma ya san wanda ya wulaƙanta ta. Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba sai ya tozarta shi. Allah ka tsare mu da tozanci na ainihin wato duniya da lahira. Ana nuna cewa lokaci yayi kuma ga tara dama ta riga ta haura. Ƴan uwa, ai mana haƙuri, mun dan ba mu ja karatun ba ne da yawa saboda mun ga ba littafi a hannun mutane. Amma insha Allah daga yanzu kafin wata na gaba littafin zai shigo, kowa zai mallaka. Kuma idan an zo a yi mana haƙuri tunda mu ba zama muke a gari ba, idan mun zo shi yasa za ku ga ba za mu yi karatun minti awa 1 ba a tashi, karatun awa 2 ba minti 10 za mu dinga yi sai a tashi insha Allah. Da haka duk wanda yake son wannan littafin zai iya ba da sunansa, don in an kawo yanzu ba za a iya sanin kuɗin littafin ba sai idan an kawo. Amma duk wanda yake son littafin zai iya ba da kuɗinsa kafin littafin ya shigo. Sai dai ban san wane ne za a ba sunayen ba idan an rubuta. Allah ta'ala ka shirye da mu, Allah kuma ka ƙarfafe mu, ka agaje mu wajen yi saboda neman yaddarsa. Muna neman gudunmawa na addu'a daga ‘yan uwa su samu cikin addu'a cewa wannan aiki Allah ka ƙarfafe mu, ka ba mu ikon yi don neman yaddarsa. Abin duk da za mu yi in dai don neman yadda Allah ne ko ba ma son yin shi, Allah ka ba mu ikon aiwatar da shi. Abin da za mu yi in dai ba don neman yadda Allah ba ne ko muna son yin shi, Allah ka hana mun shi. Wannan ita ce babbar gudunmawa ta addu'a da muke nema daga ainihin wato gurinku. Sannan akwai ɗan uwa Malam Muktar da muke tare da shi a wannan, ga wanda sako zai je musu da baya. Wannan ya ƙunshi na maza ne? To akwai wato Namba na group na WhatsApp, wataƙila karatuttukan da ma ba ma yi a nan garin za a iya samun wataƙila a can Kaduna idan mun yi, za ku iya sa 0 0 wato 6744 9 39 sai 73, wato 080 6744 39 sai 73 insha Allah. Akwai na mata, amma wannan sai a gurin matan ne za a fada. Eh, da haka subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.